Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za a ji cewa wata ƙungiya ta fara yunƙurin yi wa sanatan Kano kiranye sakamakon gazawarsa na samar da nagartaccen shugabanci. Dan dan uwan Kwankwaso ya kalubalanci hukumomin yaƙi da rashawa dangane da binciken da ake yi mashi akan badakalar shigo da magunguna ta miliyoyin nairori. Mai ɗakin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta ƙaddamar da shirin ba da tallafi ga mata 'yan kasuwa na naira biliyan 1.85. A ƙetare kuwa za ji cewa ƙasar Thailand ta tabbatar da samun mutum na farko da ke ɗauke da sabuwar nau'in cutar ƙyandar biri a Asiya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci yau Alhamis 19 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 22 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran kenan aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir da abokin aiki
Abdulrahman Balarabe Isa. Shugaban wata ƙungiya mai rajin samar da cigaban Kano ta Tsakiya, Sunusi Ali Mai Lafiya, ya ce al'ummar yankin sun fara yunkurin yi wa sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, kiranye daga majalisar. Mai Lafiya ya ce dalilin ɗaukar wannan mataki na da alaƙa da gazawar sanatan wajen tabbatar da nagartaccen shugabanci da kuma wakilci na gari. Ya kuma ba da misali da wata tattaunawa da aka yi da sanatan dangane da kuncin rayuwa da al'umma ke ciki, inda ya ansa da cewa shi kansa mabukaci ne, ya yana kuma daga cikin masu jin yunwa. Yana mai cewa bai kamata irin wannan furuci ya fito daga bakin shugaba ba.
Za a matakin da muke kai, mun samu wakilci na ƙananan hukumomin duka da suke ita Kano ta Tsakiya, sannan kuma a yanzu haka mun rubuta ta petition letter ɗin yanzu haka wacce za mu kai wa INEC, kuma mun saka ranar da za mu kai wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta na cewar muna so za mu yi calling shi sanatan namu, Sanata Rufa'i Sani.
Daga nan sai ya tabbatar da Arewa Rediyo cewa tuni suka fara bin dukkanin matakan da suka dace kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada, tare da ba da tabbacin samun goyon baya daga al'ummar yankin ta Kano ta Tsakiya. To dangane da batun kiran ne kamar yadda yake ƙunshi a kundin tsarin mulkin Najeriya, muna tare da ƙwararren lauya daga nan Kano, Barista Umar Isa Suleiman, wanda zai mana ƙarin bayani dangane da yadda doka ta yi wannan tanadi. Barista, ana tare da mu? To kai tsaye daga nan Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM, kuma muna tattaunawa ne dangane da batun kiranye. Shin wani irin tanadi kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi akan wannan batu, ya ake gudanar da shi wannan kiranye?
Ok, to shi kiranye kamar yadda aka tanada ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya, ana yin kiranye ne ga mutane biyu, wato ɗan majalisar tarayya da kuma ɗan majalisar jiha. Ana yin kiranye ne ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya a sashi na 69 na kundin tsarin mulkin Najeriya, shine kiranye wa ɗan majalisa. Sashi kuma na 110 shine kiranye da ake yi wa wanda yake a majalisar jiha kenan. Haka kuma idan mun yi duba sashi na 113 na wato a dokar da ake gudanar da zaɓe a Najeriya ta shekara ta 2022, ita ta yi wannan tanadi na yin kiranye. Yaya ake yin wannan kiranyen shine duk mutumin da yake ganin wato wanda yake wakilta ko a jiha ko a tarayya baya yin abin da aka tura shi, abin da zai fara yi shine sai ya rubuta takarda, wato wanda ake kira petition, sai ya rubuta takarda zuwa wato ita hukumar da take gudanar da zaɓe a Najeriya, wato INEC kenan. Wanda idan an rubuta wannan petition din zai zama na cewa mutane kashi 50 Daga cikin mutanen da suka yi zaɓe su za su rattaba hannu. Wato alal misali, idan mutum 100 ne suke wannan mazaɓar ɗan majalisa, to mutum 50 kenan zai zama na cewa sun sanya hannu akan wannan. Idan kuma suka rubuta wannan takardar suka tura, ita INEC kuma sai ta zo ta yi wato kuturin kanawa, za ta zo ta duba ta ga, ta tabbatar da cewa eh, wa'annan mutanen sun yi wannan abun. Daga nan kuma sai ta wato sanya hanyoyin da za a zo a fara wa'annan abubuwan na wannan. Gaba ɗaya dai yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, kwana 90 ne daga ranar da aka shigar da wannan korafi, aka kuma samu yawa-yawan mutanen da aka tsara na su yi wannan kirayen.
Barista, a gurguje saboda yanayi na lokaci, kana ganin cewa wannan abu ne da zai iya yiwuwa a dimokuraɗiyya irin ta Najeriya?
Na. Kware da gaske, da shi kuma ya faru. Sanato Dino Melaye na kurkusan nan shine Sanato Dino Melaye. Dino Melaye, idan ka lura, lokacin da ya je majalisa, a lokacin ma ba sanata ba, yana dan majalisar tarayya, an gwada yi masa wannan abun. Kuma da aka zo gwada masa kafin wannan lokaci, ya miƙe daga baccin da yake yi abin da ya kamata. Haka kuma akwai dan majalisa wanda yake Zamfara ne ko Sokoto, ba zai iya kawowa ba, shi ma an yi masa irin wa'annan abubuwa. A taƙaice dai saboda lokaci, akwai mutane sun kai mutum 7 a Najeriya wanda aka gwada musu a yi musu kiranyi.
Muna godiya, Barista Umar Isa Suleiman.
To na gode, Malam Abdulrahman.
To daga nan kuma Musa Garba Kwankwaso ya ce zai garzaya gaban kotu domin kalubalantar matakin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa uku suka ɗauka a kansa. Kwankwaso ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan da ya amsa gayyatar da hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi masa a yau Alhamis tare da lauyoyinsa. Hukumar dai ta shirya ganawa da manajan daraktan kamfanin magunguna na Novomed Musa Garba Kwankwaso kan zargin badakalar kwangilar sama da magunguna ta miliyon naira a ƙananan hukumomin Kano. Da yake tsokaci, lauyan Garba Kwankwaso Barista Okechukwu Nweze ya bayyana shakku kan halaccin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa guda uku na binciken mutum ɗaya a lokaci guda.
A nan kuwa, tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya bayyana damuwarsa kan gayyatar baya-bayan nan da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi wa shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa Joe Ajaero. Ta cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X a yau, Obi ya buƙaci a yi taka tsantsan idan aka yi la'akari da muhimmancin rawar da Ajaero yake takawa matsayinsa na jagoran ma'aikatan ƙasar nan. Obi ya yi kira da a bi ka'idar da ta dace wajen gayyatar, yana mai jaddada cewa zargin da ake yi wa Ajaero na da girman gaske. Sai dai har yanzu ba a san ko waɗannan tuhume-tuhume na da alaƙa da wani abu na ƙashin kai ko kuma yana da nasaba da alhakin da ya rataya a wuyansa na shugabancin ƙungiyar NLC ba.
Bayan cikarsa shekara 70 a duniya, alkalin alkalan Najeriya na 22 mai shari'a Olukayode Ariwoola ya yi ritaya daga aiki. An haifi Ariwoola a ranar 22 ga watan Agustan shekarar 1954, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Ariwoola a matsayin alkalin alkalai bayan murabus ɗin Justice Tanko Muhammad. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da mai shari'a Ariwoola akan matsayin a ranar 21 ga watan Agusta, wato ga watan Satumbar shekarar 2022, inda ya shafe shekaru 2. Idan za a iya tunawa, kwanakin baya Majalisar Shari'a ta ƙasa NJC ta ba da shawarar Kekere Ekun ya gaji mai shari'a Ariwoola.
Uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ƙaddamar da shirin tallafin haɓaka jari ga mata 37,000 da ke harkokin kasuwanci daban-daban a sassan jihohin ƙasar nan 36 da kuma babban birnin tarayyar Abuja. Ta ce mata 1,000 ne za su amfana da tallafin a kowace jiha da kuma Abuja, inda za su samu naira 50,000 50,000, jimilla naira biliyan 1.85 kenan, a wani ɓangare na shirin Renewed Hope na kan haɓaka tattalin arziki. Sanata Remi, wadda ta samu wakilcin sakatariyar harkokin mata ta birnin tarayyar Abuja Mr. Adebayo Benjamin Lani, ta ce ana gudanar da taron kaddamarwar ne lokaci guda a sassa daban-daban a jihohin ƙasar nan 36.
To nan kuma wasu daga cikin ɗaliban Jami'ar Bayero da ke nan Kano sun tabbatar da fara cin gajiyar shirin ba da lamunin karatu ga ɗaliban manyan makarantun ƙasar nan da aka bullo da shi. A hirarsu da wakilin mu Kani Adebayo, sun tabbatar da cewar sun fara karɓar alawus na naira 20,000 a kowane wata. Sai dai wasu ɗaliban sun bayyana ɓacin ransu kan wahalar da suka fuskanta wajen shigar da bayanansu cikin shirin, wanda hakan ke kawo musu cikas wajen amfana daga lamunin karatun.
Ɗaliban da suka cancanci samun lamunin karatun na farawa ne daga aji biyu, sannan kuma suna tsawon shekaru 2 su biya bashin bayan sun kammala karatu.
A wani labarin kuma, ministan ayyuka Injiniya David Umahi ya ce ma'aikatar ba ta da niyyar samar da sabbin ayyuka a kasafin kuɗi na shekarar 2025. Hasali ma ƙoƙarin da take yi na kammala raguwar ayyukan da aka yi watsi da su ne. Ministan ya bayyana haka ne a yayin wani taron manema labarai na bikin cikarsa shekara guda akan kujerar minista wanda aka gudanar a babban tare a birnin tarayyar Abuja da safiyar yau. Ya kara da cewa gwamnatin tarayya na da ayyuka sama da 4,000 da ake gudanarwa yanzu haka a sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan. Ministan ya ce hauhawar farashin kayayyaki ya taimaka matuƙa wajen ƙaruwar farashin mafi yawan waɗannan ayyuka.
Ambaliyar ruwa da aka samu ta yanke hanyar Azare zuwa Jama'are da ke kan babbar hanyar Kano zuwa Maiduguri a jihar Bauchi. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, wanda ya kai ziyara wajen, ya ce ya ba da rahoton al'amarin ga ministan ayyuka Dave Umahi, wanda ya kai ziyara wajen a makon da ya gabata a lokacin da hanyar ta samu matsala. Muhammad ya kuma yi gargaɗin cewa al'ummomi ka iya fuskantar samun ambaliyar ruwan idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Al'amarin ya faru ne ƙasa da makonni 3 bayan da mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya ya lalata babbar hanyar Kano zuwa Maiduguri, musamman tsakanin ƙauyukan Malori da Guskuri da ke ƙaramar hukumar Katagum a jihar Bauchi.
Gwamnan Umar Namadi na jihar Jigawa ya bayyana damuwa cewa kawo yanzu sama da mazauna gidaje 40,000 ne suka gamu da matsalar ambaliyar ruwa a damunar bana. Gwamna Namadi Umar ya koka da cewa 23 daga cikin ƙananan hukumomi 27 na jihar sun gamu da matsalar ambaliyar ruwa kai tsaye. Hakan na zuwa ne yayin da kwamitin daƙile ambaliya ta da zaizayar ƙasa ta Majalisar Wakilai ta Tarayya ya kai ziyarar gani da ido domin duba mutanen da matsalar ta shafa a jihar ta Jigawa. A wata sanarwa da hadimin shugaban kwamitin Dr. Aminu Jaji kan yaɗa labarai Jamilu Magaji ya fitar, ya ce cikin ayyukansa na bibiya da sa ido, kwamitin ya kai ziyarar ne domin tabbatar da halin da ake ciki da kuma ganin yadda gwamnatin tarayya za ta samar da mafita wa al'ummar.
A ɓangaren tsaro kuwa, dubban masu zaman makoki ne suka gudanar da salatul ga'ib ga marigayi sarkin Gobir, hakimin Gatawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa, ba tare da ganin gawar tasa ba. Sarkin, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi tare da ɗansa a lokacin da suke kan hanyar komawa gida daga Sokoto, ya shafe kwanaki 26 a hannunsu kafin su kashe shi tare da binne gawarsa. Daya daga cikin 'ya'yansa, wanda shine turakin Gobir, Siraja Isa, ya faɗa wakilin cewa an yi sallar ne da ƙarfe 10 na safiya, inda mutanen Sabon Birni da kewayenta suka halarta. Ya ce mahaifin nasu ya shafe rayuwarsa wajen hidimtawa al'umma, kuma iyalansa na alfahari da nasarorin da ya samu. Babban limamin masallacin Sabon Birni, Malam Imam Dahiru, ne ya jagoranci yin sallar jana'izar.
Mazauna al'ummar Nefa da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato sun kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne, wanda ya karɓi naira miliyan 1.5 a matsayin kuɗin fansa daga hannun iyayen waɗanda ya yi garkuwa da su a Jos, babban birnin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Filato, Alfred Alabo, wanda ya tabbatar da hakan ga manema labarai, ya ce wanda ake zargin a yanzu haka yana hannun sashen yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar, inda ake gudanar da bincike a kansa. Wani mamba ƙungiyar bijilante na hukumar na al'ummar, wanda ya buƙaci a sake sunansa, ya ce bayan da mazauna al'ummar suka kama wanda ake zargin, sun miƙa shi ne zuwa hannun ƙungiyar 'yan bijilante na al'ummar. Ya kara da cewa daga nan ne suka kai wanda ake zargin ofishin 'yan sanda na Laranto da ke karamar hukumar Jos ta Arewa.
A nan kuma, babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan zargin kashe wasu fararen hula uku da shanu 100 da sojojin Najeriya suka yi a Sabon Birni da ke jihar Kaduna. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, shine ya bayyana haka a lokacin da yake mayar da martani kan wani faifan bidiyo da ake zargin cewa dakarar rundunar sojin ƙasar nan ta ɗaya sun kashe mutane uku da wasu shanu a wani samame da suka kai a Sabon Birni na ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Manjo Janar Nwachukwu ya ce yayin da rundunar sojojin Najeriya ke jajantawa al'ummar Sabon Birni da iyalan waɗanda abin ya shafa, za a yi bincike na tsanaki a kan zargin tare da hukunta duk wani jami'in da aka samu da laifi. Ya sake jaddada cewa sojojin Najeriya da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su damar kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa, ba za su iya jurewa yin wani abu da ya saɓawa hakan ba.
A ɓangaren kotu da 'yan sanda kuwa, wata babbar kotun majistare da ke zamanta a Ikeja ta sallama tare da wanke wasu mutane guda shida da ake tuhuma da laifin kawo wa zaman lafiya a tasgaro a yayin zanga-zangar 'yan a shekara ta 2020. Waɗanda ake tuhumar dai sun amince da tuhumar da ake musu na kawo rashin zaman lafiya, wanda gwamnatin jihar Lagos ta shigar da ƙararsu a kai. Bayan sauraron yarjejeniyar sulhu a yau, alƙaliyar kotun Miss Bola Ososami ta samu waɗanda ake ƙara da laifi, sai dai ta gargaɗe su tare da sallamar su, inda ta ce waɗanda ake ƙarar sun shafe kusan shekaru 4 a tsare.
Injiniya Marvelous Godswin Omobayo ya ce har yanzu shine halastaccen mataimakin gwamnan jihar Edo, kuma har yanzu yana gudanar da aikinsa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ɗora masa. Mataimakin gwamnan ya bayyana haka ne a yayin ziyara ta musamman da shugabanni da mambobin ƙungiyoyin sufuri guda uku na jihar Edo suka kai masa. Omobayo ya bayyana cewa ko kaɗan turka-turkar da ke faruwa a gaban kotu kan ofishinsa bai ɗauke masa hankali kan ayyukansa na mataimakin gwamna ba. Ya ƙara da cewa ya mayar da hankali wajen marawa shugabansa gwamna Godwin Obaseki baya domin bunƙasar tattalin arziki da kuma kawo sauyi a jihar Edo.
Biyo bayan ƙarin kuɗin mallakar fasfo ɗin Najeriya da gwamnatin tarayya ta sanar, ana ci gaba da samun martani akan matakin, inda wasu ke cewa harshen tausayawa 'yan ƙasa ne. Gwamnatin tarayya dai bisa jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sanar da ƙarin kuɗin na fasfo ta hannun mai magana da yawun hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Kenneth Udo a daren jiya, inda ta ƙara kuɗin a wani mataki na tabbatar da tsaro da kuma inganci na fasfo ɗin. Wannan mataki na ƙarin kuɗin ya haifar da martani daban-daban daga masu amfani da shafukan sada zumunta da suke tsokaci a shafin na X. Wasu 'yan Najeriya sun bayyana damuwa da cewa matakin bai dace da wannan lokaci ba.
Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Thailand ta tabbatar da samun mutum na farko a yankin Asiya da ya kamu da cutar ƙyandar biri daga wani mara lafiya da ya je ƙasar daga nahiyar Afirka. Mutumin ya sauka a Bangkok a ranar 14 ga watan Agusta, kuma an tura shi zuwa asibiti tare da alamun ƙyandar biri. Sakamakon ɗakin gwaji ya nuna cewa mutumin ɗan shekara 66 a duniya yana ɗauke da ƙyandar biri samfurin 1B. An dai samu barkewar cutar ƙyandar biri da mace-mace a ƙasashen Afirka, musamman a jamhuriyar Congo da Burundi da Kenya da Rwanda da kuma Uganda tun daga watan Yulin bana.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya zargi fadar Kyiv da yunkurin kai hari a tashar makamashin nukiliyar Kursk mai tazarar kilomita 50 daga inda sojojin Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare kan iyakokin ƙasar. Shugaban dai ya gabatar da wata shaida kan ikirarin nasa, wato bai gabatar da wata shaida kan ikirarin nasa ba. Wannan kirari dai na zuwa ne sa'o'i bayan da hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ta ce babban jami'inta zai ziyarci cibiyar a mako mai zuwa, inda ƙasar Rasha ta sha yin gargaɗin kan yiwuwar afkuwar al'amarin tun bayan da sojojin Ukraine da tankokin yaƙi suka kutsa cikin yammacin yankin Kursk a ranar 6 ga watan Agusta. Wannan farmaki ya shiga mako na uku a yanzu haka, inda Kiev ta yi kirarin cewa matsugunan kan iyakokin Rasha da dama su ne matsalar ta shafa. Sannan kuma Rasha ta yi fatali da harin mafi muni da sojojin ƙasashen waje suka kai kan iyakokin ƙasarta tun yaƙin duniya na biyu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matsalar ƙarancin mai da ake ci gaba da fuskanta a jihohin Lagos da Ogun da ma sauran wasu jihohin ƙasar nan ya ƙara kamari a jiya, a daidai lokacin da dillalan man fetur masu zaman kansu suka fara siyan man daga depo-depo masu zaman kansu akan kuɗi naira 780 akan kowace lita daga naira 595 da suke siya a baya, wanda suka samu ƙarin kaso 31. A cewar Chief Chinedu Ukadike, mai magana da yawun ƙungiyar dillalan man fetur ɗin ta ƙasa Ipman, tashin farashin ne ya haddasa matsalolin da ake fuskanta a yanzu haka. Duk da kalubalen da ake fuskanta, ya bayyana yakinin cewa za a samu sauƙi nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Chief Ukadike.